Masu kallo, assalamu alaikum. Zauren Malam Bello daga tashar MDC Studios and Crafts. Shiri ne da yake tattauna da baƙi dangane da wani yanayi da suka taɓa shiga na abin haushi, abin dariya, abin tausayi, kai har ma da abin kunya da za su iya tunawa, musamman a shekarun yarinta. Sannan mu yi ƙoƙarin zaƙulo fa'idodi da darussa daga cikin wannan lamari. Sai ku biyo mu don ganin tsarabar da bakin namu suka zo mana da ita. Sunana Bello Ibrahim Bello da zan jagoranci shirin.
Zauna da kyau da ƙarfin Allah, madama ba nufa ka kulliya ba mai
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka gabatar muku cewar muna da baƙi, to baƙi dai sun samu hallara, don haka yanzu shirin namu zai fara gadan-gadan. To baƙi, barkanmu da zuwa. Ya hanya kuma aka ji da yau?
Alhamdulillah.
To masha Allahu. Za mu so ku gabatar mana da kanku a taƙaice. Da kai zan fara.
Sunana Huzaifa Ilyasu Wanka, mazaunin Bauchi, a sabuwar kasuwar Railway.
Na, malama, idan muka jiyo kanki fa?
Sunana Maryam Dalhatu Usman.
To masha Allahu. Hallau dai da kai ɗin zan fara. Ka ji abubuwan da muka lissafo a cikin maudu'in da za mu tattauna. To wani irin labari kake da shi da za ka ba mu?
A nan kusa kaɗan akwai labari da zan iya bayarwa, yana ga ya faru 2020, sanda aka buɗe International Airport, Abubakar Tafawa Balewa International Airport na Bauchi. So kawai lokaci da magariba haka kawai na creating interest, na ji a raina ina da sha'awan in je in ga wurin nan personally. So akwai wasu abokanaye na guda uku, Barak Musa Babaladan. So shi ma yana daga cikin wannan tafiya lokacin da Muhammad Bashir Yakubu, mu uku kenan. So sai muka ɗauki abun hawa muka kama hanya don mu je wannan waje. So mun yi sallar magariba muka soma tafiya. Ba mu duba fuel ɗinmu ba saboda muna jin cewar akwai isasshen mai. So Eh, ga kuma dare yayi.
Kuma ga dare.
So isha'i yayi ya riske mu, mun wuce Geoscience Academy, ba mu isa airport ba. Eh, kuma tafiya yayi nisa sosai har mun ma bar gari dai, a taƙaice muna cikin jeji ne. So mai ya ƙare a abun hawa. Sannan ga matasa, a kuma babu yadda za a yi.
Subhanallah.
Eh, to so wannan labari yana kusa da memories na yadda kai wannan tambayan. So a wannan rana ba mu muka kalli gida ba sai kusan ƙarfe 12. Sannan mun dawo ne a amale a J5 na shanu. Eh, abun hawan mu ƙarshe mun ajiye shi a cikin gonan wani masara ne akan da safe sai mu zo mu nemi mafita. Kan shi. So wannan shine da yafi kusa ka.
To abin da nake so in sani shine abin hawa kun je airport?
A'a, ba a samu isa ba.
Eh, duk wannan daren Kuna ta neman mafita.
Eh, gaskiya. Ai ana ta neman mafita ne yadda za a samu man fetur.
Yanzu dai kawai kuka yanke shawarar gara.
Eh, to gwara fa a haƙura a dawo a sake sabon shiri. Eh, wannan shine. So an je daga baya. Bayan wannan lokacin still an sake gamuwa da jarabawa. Yauwa, aka sake sabon shiri. Amma wannan shirin shi ma an samu tangarɗa mai kama da wannan. Amma shi wannan mun je. Sanda muka je har U-turn, har turn na International Airport. Sannan abun hawa kuma sai yayi faci. Eh, a wannan lokacin. To sai muka yi godiya ma Allah dai tun ga an iso, da ƙafa muka taka 2 kilometers.
Duk wannan tsayin.
Eh, wannan 2 kilometers ne daga bakin wannan wurin zuwa ciki. Haka muka yi taking, sannan muka haɗu da security suna guard. Sannan suka ce ai bamu da easy accessibility da mu shiga. To sai muka ba su labarin nan na farko da na baka a tafiya na farko. Yauwa riya, sannan a wannan ma na biyu. To wannan sai sa suka yi pitying situation, so sai muka ɗan shiga muka ɗan ga wuri haka. Sannan sai muka yauwa riya.
Burin ku ya cika.
Eh, buru ya cika a taƙaice, amma an sha masa wahala. Eh.
Ya masha Allahu.
Eh.
Wannan shi ba za ka manta.
A'a, baran manta ba, yanzu da ka min wannan tambayan shi ya soma zuwa ma. Irinsu suna nan. Amma wannan shi ya soma zuwa.
To insha Allahu za mu sake tuntuɓan ka wani lokaci saboda ka sake bamu irin wannan labarai. Masu kallo, za mu ɗan tsagaita mu ɗan ɗauki ‘yan wasu tallace-tallace, da zarar mun dawo za mu ɗora daga yanda muka tsaya. Don haka kada ku yi nisa, muna nan dawowa.
A cikin duniyar da ke haifar da ƙirƙira, inda labarai ke siffanta gaskiyarmu, suna ɗaya ya tsaya sama da sauran: MDC Studios and Craft. Daga shirye-shiryen siyasa zuwa shirye-shirye da ke taɓa rayuwar al'umma ta yau da kullum, daga hotuna masu motsi da marasa motsi zuwa 3D animation da ke isar da saƙonni masu ban sha'awa, musamman ga yara ƙanana. MDC Studios ta shirya tsaf don ba ku abin da kuke so.
Ina ɗan kasuwa da ke son tallata hajarsa? Ina ɗan siyasa da ke son yaɗa manufofinsa? Har kai ma mai wani koke na musamman da kake son isarwa kunnen wanda abun ya shafa. To kayanku ya tsinke a gindin kaba, domin MDC Studios tana nan domin share muku hawaye kan farashi mai rahusa. Ku tuntuɓe mu ta nan domin juya tunaninku zuwa bayanai masu kama zuciya. MDC Studios and Craft, maɓuɓɓugar ƙirƙirar ayyukan zamani da sababbin abubuwa domin 'yan zamani.
Masu kallo, barkanmu da dawowa, dan ko yanzu kuka gangaro kan shirin, muna tuna baya ne ta hanyar ba da labaran abubuwan da suka taɓa faruwa da baƙin namu, musamman a shekarun yarinta, sannan mu yi ƙoƙarin zaƙulo fa'idodi da darussa da suke ƙunshe a ciki. To yanzu shirin namu zai ci gaba. Ke to Malama Maryam, idan muka dawo kanki, ke kuma wane irin labari kike da shi kenan?
Eh to, da yake.
Taƙaice dai ba ma son labarin baƙin ciki saboda kar ki samu neman tissue.
Gaskiya ni ma abin da ya fara zuwa mun ɗin dai ba dai, eh to, kayan baƙin ciki ne da yawan don wani zai iya yin masa, amma dai ya wuce. Abu ne da ya faru tun 2017 lokacin na gama secondary school. To an gama secondary school, kowa ka san da burinsa, ga makarantar da zan je, ga inda zan je, ga inda zan je. To a lokacin akwai makarantar da na applying, mun yi JAMB, na ci JAMB lokacin. To aka zo post UTME, muka je mu muka yi post UTME. Result ya fito, na ci. So ina jiran kawai admission. To da yake lokacin kawai gama makaranta ne kuma ba garinka ba ne. Kawai kai dai kawai kana jiran admission ne ya zo ka duba sunanka ya fito. Admission ya fito, first batch aka duba shi ba sunana, second batch shiru. Kai! Ido fa ya fara tsutsurowa. Gashi dai komai ba matsala, to an rasa meye matsala. Ni dai a gidanmu dai ma ba wanda ya san na yi kuka, amma na ci kuka ranar.
A taƙaice kikan ɓoye kanki ne ki kukan ki, ki share hawaye, ki ba kanki haƙuri.
In ba wa kaina haƙuri. In na yi kukan shine kawai zan ji daɗi. Na yi kuka sosai, amma dai da na yi tawakkali, shekara na zagayowa na ce ai kawai gara in nemi inda nake, inda ni indigene ɗin Bauchi ne, na nema maybe zan yi saurin samu.
Da kuma kin manta da Bauchi.
To ai kowa da ra'ayinsa.
Haka ne.
Kowa da ra'ayinsa, kuma ka san da ɗan yarinta lokacin.
A rashin mafita ne kenan kika dawo jihar ki.
Gaskiya, kuma yanzu ma bana ji kamar na fita. Amma dai alhamdulillah.
Masha Allahu. Idan muka dawo kanka a labarin da ka ba mu irin jarrabawar da kuka shiga. To ko za ka iya samo mana wani darasi da ka koya a cikin wannan abin da ya faru da kai don masu sauraron mu su ma su amfana?
Gaskiya akwai darasi sosai tun da kaga har nakan iya tunawa. Eh to ya zama dole a rinƙa kiyayewa kenan. So darasin da na karanta sosai a cikin wannan labari ko faruwan al'amarin kiyayewa ne. So inspection yana da kyau. Sanda zan na creating interest, zan yi wani uzuri da abun hawa, in duba lafiyan shi. Yauwa, a wannan rana abun da ya fara jawo failure ɗin rashin duba cewan bai da isasshen man fetur a cikinsa. Sannan kuma saboda ƙuruciya ne, ai na biye ma zuciya ne, so ban duba cewan almuru fa ya shigo fa. To amma na Nura, to na fahimci cewa lokacin ba iyali, ba wani buƙatan.
Ka yi amfani da abin da ya fara zuwa.
Mun raina ne kawai sai na cutting decisions tun ga timing ɗin ba abin da zan utilizing yi da shi, sai kawai na utilizing yi wannan. So yana da kyau in ka creating interest, na fahimci yana da kyau in duba shi, in duba timing ya dace da services ɗin aikin kenan. Yauwa ya kamun sai in ji cewan bari in yunƙura in yi. So wannan ga faruwan wannan abun ya sa na samu wannan ajin sosai. Sannan kuma ya samun wani effort na musamman wadda har yanzu ina practicing kuma ina samun success. Shine ta yadda ya sa ina pushing boundaries at all cost na wahala, na difficulty. Bai sa ni wai ya ce wai nan shine iyaka na, ni zan ɓalla ƙofa. Yauwa, ko an toshe zan.
Burin tsire wuya ko wani abu dai ba zai sa ka, ba zai hana ka cimma.
Wariya tun ga kaga a wannan rana na biyu ma an samu fault. Yauwa, ga fault na farko, ga fault na rana na biyu. Ga to sannan amma duk da haka bai sa an fasa ba sanda aka je dai ga cimma buri. Eh, kuma ka gane wani abu ma mai kyau da still wayancan mutum uku na farko da abun ya faru da su kuma aka sake wannan cin jarabawa na ƙarshe. So ka ga hakan ya jinjarin ina yauwa su basu karaya ba su ma.
Sun ci gaba da bin interest ɗin nawa. Eh to, gaskiya wannan.
Wannan darasi ne mai kyau, kuma muna fatan mu ma mu amfana da irin wannan ƙwarin gwiwa irin naka. Malama Maryam, idan muka dawo kanki, wane irin darasi kika koya a labarin da kika bamu?
Eh to, a yanzu dai ma da nake tunawa, zan ce tunda lokacin akwai yarinta, bana tunanin abun da in na sa shi a gaba ba fa yi na ba ne, yin Allah ne. Sai yanda kana naka ne, Allah na nashi. Kawai ni gani nake kawai hakan zai faru, hakan nake so zai faru. Ban yi tunanin a'a in sa addu'a a gaba in tayi tunda ina son wannan abu.
Baki tunanin ki ba Allah zaɓi ba. Sai dai zaɓin
Ina kawai ni kawai hakan kawai nake so a yi. To kaga da ya faru kawai na san ba yi na ba ne. Ai ina ga to me matsala? Babu wani matsala. Na ci JAMB, na ci post Eh kawai.
Ki gani kike kawai tunda samu.
Eh.
Ya zan iya.
To kuma sai Allah ya gwada mun ba haka ba ne. Dole ne in ina neman abu, zai iya yiwuwa ma ko da na yi addu'an ba a lokacin zan samu ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
Eh to kaga yanzu in zan ce idan ina son abu, dole zan yi haƙuri, yauwa, in bashi zaɓi, sannan zan yi addu'a sosai. Idan na samu to Alhamdulillah, in ban samu ba na san akwai ajiyan da ya mun a gaba. Akwai tawakkali, zan ce dole na koyi tawakkali tunda dole zan yi haƙuri. Wani karo da ya zo gashi nan na samu, Alhamdulillah.
Kuma ya gashi nan har kamar baki ba. To masha Allah, bakin mu mun gode sosai.
Masha Allah.
Masu kallo, sanannen abu ne cewa komai farko to ko tilas zai ƙarshe. A daidai wannan lokacin ne muka gangaro ga ƙarshen shirin. A madadin bakin namu, sai mashiryin shirin Aminu Umar Maɗaci, sannan kuma akwai mai kula mana da na'urorinmu na hotuna masu motsi Abubakar Sadiq Sa'idu. Ni mai zauren da na gabatar nake ce da ku sai wani mako don ji daga wasu bakin da za su shigo mana. Sannan kuma za ku iya subscribing ɗinmu akan tashoshinmu na Facebook, Instagram da YouTube har da X @MDCStudiosandCraft domin ganin wasu shirye-shiryenmu daban-daban. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya, walwalar arziki.
Ga wannan Allah in har da rai da nisan kwana, mai rai za ya ga ikon Allah.
Bisalam.